Abin da ke faruwa shine, wato tun daga farkon watan Maris na wannan shekarar, an samu raguwar wutar da ake samarwa a ƙasa baki ɗaya. Wannan shine babban dalilin da ya sa wutar da ake ba da a Abuja da kuma sauran jihohin da suke ƙarƙashin Abuja kuma da ƙasa ma baki ɗaya ya ragu. Alal misali, a da can kafin watan Maris da mukan samu wuta har ya kai megawatt 600 ko ma sama da haka. To amma a yanzu tun daga wannan lokacin wutar an samu raguwa, wanda a wasu lokutan wutar da Abuja ke samu ba ta kaiwa megawatt 300. Ka san ita da wuta ake samar da wuta a ƙasa, akwai wadda ake samarwa ta iskar gas, akwai kuma ta ruwa. To akwai matsala na ita gas da ake samarwa zuwa ga wayannan kamfanin ta ragu. To saboda haka sai wuta da ake samarwa ta ragu.
A kullum muna samun wuta kamar awa 2.5 haka zuwa awa 3 shikenan kuma. Saboda akwai cikas cikin wutan namu.
Kwanakin nan sai ga an yi awa 10 ma ba wuta. Misali yau kaga tun 8 na safe ba wuta, yanzu muna neman ƙarfe 3. Rashin samun wutan nan yana kawo mun koma baya wurin alkawari ma kwastoma. Kama mutum alkawarin zaka ba shi kaya a cikin kwana 2 ko kwana 1 ko kwana 3, sai rashin wutan ya jawo kaga har ana ta cece kuce, kana ɓuya ɓuya ana cece kuce.
Gaskiya yanayin samun wutan mu a Wuse 2 muna samun problem sosai, especially tun da aka ƙara kuɗin wuta, sannan kuma ba a ma samun wutan. Wataran zai iya kaiwa awa 6, wataran ba zai wuce awa 2 ba ma, wataran ma gaba ɗaya ma ba wutan daga safiyar dare. Sai mun sayi mai, sai mun kunna janareto.
Hukumar gwamnati da ke kula da wannan harkokin gaba ɗaya, wato NERC, suna ƙoƙari su ga yadda za a intervene da gwamnati da kuma su kamfanin da suke sayar da gas din a sai da za a samu maslaha kan wannan, kuma abin yana samun ci gaba. To muna ganin insha Allah zuwa lokaci kankani wannan matsalar za ta zama an yi maganinta. Abu ne wanda yake ba cikin ƙarƙashin kamfanin mai yake ba, amma na gaya ma daga yadda muke samun ci gaba muna ganin ba za a ɗau lokaci mai yawa ba za a yi maganin wannan matsalar.